Ko za mu ce Allah ya raba mu da son kuɗi? Ka amsa mana. Ka amma wanda mutum ya rena ga ko ba abin da bai zai faɗa maka ba wannan. Wai wannan ya fiye son kuɗi. Shi kuma da yake faɗa ɗin nan ba, ajihunsa ma baka isa ka kusa ajihunsa ba, amma zai ce maka kana son kuɗi. To a tsakani da Allah kuɗi ba abin so ba ne. Ai dole a so kuɗi ai. To kar ku yi mamaki a aibanta malami. Sai ya ce, malam ce, li'anna shaytana huwa alladhi yu'azzu ha'ula'i ala an yaqdahu fil ulama. Shi dan ne yake ingiza, yake ƙarfafa irin wannan mutanen su cutar da malami. Wani ya buɗe baki ya zagi malami ba ruwan shi, abu ne kaɗan. Gaji wannan malaman iska, la ilaha illallah. Wai malamai ne iska. Mutumin da ya haddace Qur'ani mai haɗa shi da iska kuma? Mutumin da ya san hadisi, mutumin da ya san Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi man? Al-ulama. Kuskure ne ka buɗe baki ka zagi malami. Amma malam ya ce ba komai ba ne yasa ake haka, shedan ne. Sai malam ya ce wa fi hadha hadis, a cikin wannan hadisin dalilul ala anna lil imami an yu'ti man yara fi atiyatihi al maslaha. Yace malam yana da dama, liman yana da dama, shugaba yana da dama ya duba a cikin asusu masallaci ya ce wane ga 20,000 in akwai maslaha. Sai ka ga wai dan boko ne ba zai tambaye liman mai yasa kai haka, wai ka ba da kuɗin nan, wai yana tambayar liman ne ba. La ilaha illallah. Kaga ku yi haƙuri, dole mu giya muku gaskiya, dole mu giya muku gaskiya. Shugaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya yi wasu abubuwan da watakila hikimanka ba kai ga haka ba saboda maslaha. Malam ya ce wannan dalili ne shugaba ya ɗauki kuɗi ya ba mutum saboda in akwai maslaha. Ba ni na faɗa ba. Sai ce walau akthara min ghairihi, kowannan kuɗin da ya bayar. Misali, an taɓa sa ni wani aiki, aikin nan kuma za a raba kuɗi, za a raba kuɗi. A cikin wanda za a raba musu kuɗin nan akwai mai iyali, akwai mara iyali. A cikin masu iyalan ma akwai wanda 'ya'yansa uku, akwai wanda 'ya'yansa biyar. Ni kuma aka bani kuɗin in raba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan taɓa daidaita mai iyali da mara iyali ba. Idan na ba mai iyali 150,000, mara iyali zan ɗauki abin nan 100,000 sai in bashi. Saboda me? Saboda maslaha. Saboda wannan mara iyalin ba abin da ya sani sai abinci. Ko haƙuri, ka ga dama ka je ka yi aure. Bai yiwuwa mai mata biyu da mai mace ɗaya su zama ɗaya a wurin rabo. Bai yiwuwa, saboda abincin da ake ci a gidan ba duk ɗaya ba ne. Bai yiwuwa. Wannan shine ilimi da hikima da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aiki da shi. A tsakanin da Allah, malam, mai mata huɗu da mai mace ɗaya duk ɗaya ne. Aka baka kuɗi ka raba, an baka dama ka raba kuɗin nan, suka raba su daidai? Wallahi ba ka raba daidai ba. Mai iyali mai mata huɗu zan ɗiba miliyan 4 zan bashi, mai mace ɗaya sai in baka miliyan 1. Ku yi haƙuri ko? Ku yi haƙuri. Wani lokaci mai mace ɗayan ma buƙatar sama ya fi mai mace huɗu. Ko ba haka ba ne? Amma kai dai na ban ji abin da Alhaji yake faɗa ba.
Yawwa, ai yana da yara da yawa, wannan kuma yana da mata da yawa. Da mata da yara, suwa suka fi ci? Suwa suka fi cin abinci? Ba mai mata, ka san da mata suke cin abinci kuwa? Wallahi suna cin abinci sosai ba. Lai ba su haƙuri. Wallahi kullum cikin ci suke ba mala. Ai mun ne ba ma cin abinci, sai ka fita da safe duk abin da ka samu ko gyaɗa ko abun nan. Amma su inda mutum yana zaune a wuri ɗaya kullum cin abinci ne ba. Lakin ya khalfadil, ma uridu an aqula lakum huna. Shugaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya duba al'umma ya zai gudanar da su. In ka zo rabo, akwai mai buhun shinkafa uku, akwai mai buhun shinkafa biyu, akwai mai buhun shinkafa guda ɗaya. Dole maslaha ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa. Akwai yaran da suke karatu suke kwana a masallaci phase 2. An kawo wasu yara guda biyu wani rana, sai gaba ɗayan yaran suka yi laifi, sai na musu bulala gaba ɗaya, sai na bar yara guda biyu bai musu bulala ba. Sai na ga yaran tsoron idansu ya ja, ba su jin daɗi abin da na yi. Ba ce musu komai ba. Kun san me yasa bai musu bulala ba? Hikiman da na yi da dalili, yaran nan fa wanda na yi musu bulala sun yi kusa shekara 3 tare da ni, ba za su iya gudu ba kuma. Amma ka ga wannan da suka zo sabo, in na musu bulala wallahi guduwa za su yi, ba za su zo ba kuma, za su gudu. Amma ni kuma a lokacin sai na bar su, bai musu bulala ba. Abin da na yi apply, zuciya na ya yi inguza, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani ilhami, shi wannan bai kamata a taba su ba, saboda ni lokacin kaga wanda suka shekara kuɗin nan ba za su gudu ba, sun saba da ni, na saba da su. Kuma iyayensu ma, saboda wasu iyayen kai musu yaran su bulala, in suka koma gida za su ce ai mana bulala, su ce a'a jiya jiya nan da na kawo yaran nan har an fara yi musu bulala, to ba za a je ba kuma. Wasu abubuwan da ake zagin wasu a kai, wallahi inda za a yi haƙuri ko akwai hikima a ciki. A cikin yaranka, you can still apply this. It's applicable. Yanzu misali, kana da yara maza da mata. Idan yara maza za su tafi university, treatment da za ka ba su daban ne da yara mata da za ka je university. Idan ka ba yara maza, in ka ba shi yaranka 100,000, ‘yarka mace ka ba ta 200,000. Me yasa? Don ka kawar da idanta daga gayo university. Me yasa? Saboda abubuwan da mata suke buƙata ya fi maza. Namiji yana bukatan menene in ana misali idan ana me ake ce wannan abin da ake a wata wata ɗin nan, me ake ce? Eh? Period. Na mace yana bukatan pad, namiji yana bukatan pad, amma na mace ba yana bukatan pad, tana bukatan pad. Allah ya tuba da muka yi jami'a ma wannan abin da ake robin hamata ma me sunan shi so ɗin nan ko menene ne na ko na fare ban sani ba, amma mata fa. So all these things a matsayinka na babba ana so ka zama mai zurfin tunani wurin rabo ko a tsakanin matan kama. Babu inda musulunci ya ce lallai wallaila dole sai ka yi rabo daidai wa daida tsakaninsu ba.
Wallahi akwai wanda dole sai an yi mata ihsani saboda yanayinta. Misali, kana da mata biyu, ɗaya tana aiki, tana karɓar salari kusan 500,000, kusan 200,000, kusan 300,000, kuma ga wacce nan ba ta aiki. Sai ka ce lallai sai ka ba su. Kaga daɗin da nake ji yanzu, karatun da nake nema ba mai ji. Kaga ina da freedom. Akwai masallacin da in na zo na magana na ina ɗan kwaskwarima, amma nan ba wani damuwa saboda ba za a ji sauti na ba. A ba damuwa, ba za a ji ba, ko da speaker ma ba za a ji ba. Ba komai, tun da ba ji ko an ji an ba da labari ma san ce yaushe na faɗa, saboda ba ni na faɗa. Kaji na kin ji na faɗa. A wannan ma ba za a gani ba, Allah yadda. I don't know whether I'm communicating. Ba zai yiwu wata tana gida tana kula da yara, har da yaran mai aikin ma tana kula da su. Amma wanda ba ta aiki, misali, ai misali mai aikin tana samun 300,000, 400,000, tana da yan uwa. Wanda ba ta aiki ba ta samun komai a wata sai abin da ka bata. Kuma ita ma tana da yan uwa, kuma tana da family. Wannan kuma sa ce kyautatawa, amma kuma ka yi da hikima. Kagan wannan hadisin ya nuna mana inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake applying wisdom wurin rabo. Sai ya ce liman yana da dama ya ɗauki kuɗi ya ba wani saboda maslaha. Amma sai malam ya ce ba wai saboda maslahan kansa ba. Liman lokacin da ya ba wancan ɗin kuɗin saboda maslaha addini ne, ba saboda maslahan kansa ba. Malam ya ce idan ya yi saboda maslahan kansa, Allah zai tambaye shi. Sai malam ya ce a ƙarshe, wa haka za yanbaghi lana nahnu an naqtadi bil anbiya. Yace ya haka ne ya dace mu kuma mu yi koyi da annabawa fi sabri ala al adha, wurin haƙuri idan aka cutar da mu. Amma kuma wa an nahtasiba al ajr, kuma mu nemi lada lokacin da aka cutar da mu. Ka san mala akwai wani abu fa, kaga ina waza kan haƙuri ko in aka taba ne yanzu kaga na fisata ko ga wani ma ne yana yawo ma kowane media ma yana cewa za a yi yaki man da ba taɓa yi ba. Wasu kuna ganewa ba. Ticket fa aka hana shi fa, ticket fa aka hana shi fa, yake cewa za a yi yaƙin da ba taɓa yi ba. To me ya kawo yaƙin da ba taɓa yi ba? Za ta da duniya ne? Amma kun manta da shi karan kansa zai yi wa'azi ko a yi wa'azi a ce inna Allah ala kulli shay. In kun ga dama ku gane saƙon, kun ga dama kar ku gane. Shi mai wa'azi lokacin da yake wa'azi kasancewa mutum ne irin ka. Ga mutum yana ce hadda raina, a hadda ranmu ma za mu yi a wannan. To me yake ga haka? Me kake nema a duniya da Allah bai yi maka ba? Ta duk kusan dan adam dan adam ne. Mun yarda ana iya samun kuskure, ana iya cutar da shi watakila game da wasu abubuwan da aka yi. To me yasa ba za a haƙuri ba? Me yasa ba za a nema lada ba? A demokuraɗiyyar Najeriya ne zan yaki da raina? Wannan demokuraɗiyya? Kai, la ilaha illallah. Ina dama na gaya muku a kutuba ɗazu, billahi wal azim, kasan nan da muke a Najeriya sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ce enough is enough. Amma wayannan shugabannin, billahi wal azim, babu lissafi mu fa a hannunsu, ba sa lissafi mu fa a wurinsu ba. Amma mu koma ga Allah, mu roki Allah mu gani, wallahi sai Allah ya nuna bunkasansa da karfinsa da buwayarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Kuma Allah ya ce mu yi koyi da annaba wurin haƙuri idan aka cutar da mu.
Saboda akwai cutaswa fa. Kana zaune haka kawai wani zai faɗa wani magana a kanka, baka ji ba, baka gani ba, za a kulla sharri a ce kai ne ka faɗa, kai ne kai. In ba haƙuri ba, ina za ka kai kanka? Annabi ne fa aka ce ba ka yi adalci ba, wannan rabon da kai ba ka yi saboda Allah ba. Annabi aka gaya masa, kuma waye kai? Mu yi koyi da annabawa wurin haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri. Allahumma ja'alna saburan, Allahumma ja'alna shakuran, Allahumma ja'alna fi a'yunina saghiran wa fi a'yunin nasi kabiran. Wallahi ka dinga roƙi Allah ya baka haƙuri. Misali, idan akwai al'umma, misali bari buga misali da estate ɗin nan, da estate ɗin nan kaf, wannan estate daga phase 1 ne, phase 2 ne, phase 3 ne, billahi wal azim, idan ba mu yi haƙuri da juna ba mun ninka faɗa kenan. Billahi wal azim, aqul lakum haqqan, in ba mu yi haƙuri da juna ba sai mun dinga faɗa kenan. Allah ka ba mu haƙuri. Bari mu karanta wani hadisi saboda hadisan da suke gaba dogo abin nan. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, an karbo daga Anas Allah kara mishi yadda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allah bi abdihi khairan, idan Allah ya nufi bawansa da alkhairi. Ku ji wannan hadisi, idan Allah ya nufi bawansa da alkhairi, ajjala lahu al'uquba fi dunya, sai ya gaggauta masa uquba a duniya. Idan yayi abu sai Allah ya mishi uquba a duniya, yana son ka da alkhairi kenan. Sai ce wa idza arada Allah bi abdihi shar, idan Allah bai neman bawa da alkhairi, amsaka anhu bi dhanbihi, sai a riƙe wannan laifin da yayi, zinan da yayi, ƙaryan da yayi, satan da yayi, sai a kai a ki mishi komai a duniya, hatta yuwafi bihi yawmal qiyama, idan ya haɗu da Allah sai a yi mishi uquba a lahira. Ya Allah karkai mana hukuba a lahira. Annabi ya ce man husiba udhiba, duk wanda aka yi mishi hisabi a lahira sai a yi mishi uquba, sai a yi mishi azaba. Ya Allah karkai mana hisabi lahira. In dai an sayar da kai an tambaye ka sai a yi maka uquba. Da kaga idan Allah yana nufin mutum da alkhairi, duk abin da za a yi mishi a lahira sai a yi mishi a duniya. Har ma aka ce har idan mutum zai bar duniya ana so a yafi mishi laifin shi gaba ɗaya, sai a sananta mishi mutuwa din ya haɗu da Allah ba shi da komai, na ƙayyan safiyan, ya haɗu da Allah ba shi da wani laifi. Abin da ya sa zaka ga wani zai bar duniya sai ya yi ta rashin lafiya, ya ta rashin lafiya, ana yi mishi wannan ne duk a kankare mishi laifinsa gaba ɗaya, ya haɗu da Allah ba shi da laifi kuma. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ma inna 'izama al-jaza'i ma'a 'izami al-bala. Annabi ya ce yana daga cikin girman ladan da mutum, girman ladan da mutum zai samu, girman jarabawan da Allah ya mishi. La ilaha illallah. Girman jarabawanka, girman matsayinka a wurin Allah. Allahu akbar. Wa inna Allah ta'ala, annabi ce shi Allah maɗaukaki, idza ahabba qauman ibtalahu, idan ya so wasu mutane sai ya jarabe su. Faman radiya falahu ridha, wanda ya yarda da kaddaran Allah sai ya samu yardan Allah. Wa man sakhita falahu sakhtu, wanda yayi fushi da jarrabawa da Allah yayi mishi yana da fushin Allah. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan Tirmidhi ne ya rawaito, ce kuma hadisi ne mai kyau. Malam, idan Allah ya jarrabe ka kai haƙuri. Rashin lafiya ne, kana neman aiki ne ka rasa, aihuwa ne ka rasa, yara ne kana ƙoƙarin tarbiyya ba sa jaru, komai ka yi haƙuri, ka yarda da kaddaran Allah. Idan ka yarda, Allah kuma zai yarda da kai. Idan kai fushi da decision na Allah, Allah kuma sai fushi da kai. Inda na yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu.
Da daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.